Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan karatun littafi da muke yi a Dalilin Tuwo, wanda Safina Yazid ta rubuta. Mun kwana a inda Rabi ta yi tuwo kuma ta kai gidan 'yan uwansa. Za mu tashi a kashi na 20 a yau. Tana saukewa ta samu babban flask ta cikawa Sauda da abinci, ga roba ta kunun aya, sannan ta haɗa da rigar yara mai kyau da ɗan kunne da ribon ta sa a leda ta ba wa Auta, ta ce ya kai wa anti. Kayan kuma ya ce a yi wa Nawwara kwalliyar sallah. A falo ya samu abbansu, don haka a gaban shi ya bayar. Tana karɓa ta nuna masa, ta ce wa Auta ya ce Nawwara ta gode. Sai da ya zo har wajen Rabin ya yi mata godiya, don bai taɓa tunanin za ta iya wannan kyautar ba. Abin da ya kasa fahimta, wai ba ta son iyalansa ba ne, ita dai ba ta so a takura mata da hidimar da ba tata ba. Haka suka ci gaba da hidimominsu har sallah ta wuce. Ranar Asabar ce, don haka ba zai fita da wuri ba. Tun da ya gama cin abincin safe ya koma ɗakinsa ya turo ƙofa, sai da ta gama gyara gidan sannan ta bi shi ɗakin. A zaune yake a kan kafet ya miƙe ƙafa a waya. Waya ce sabuwa dal samfurin iPhone 11 ya kunna yana ta dube-dube a kai. Gefe kuma ga tsohuwar wayarsa ƙirar Samsung a ajiye. Da murmushinta ta ƙarasa ta zauna a gabansa. "A'a, sabuwar waya ka siyo min ne?" Shi ma da fara'a ya kalle ta yana mata dariya. "Ke yanzu me zaki da iPhone? Ki dai ce min kina son riƙon wannan." Ya nuna tsohuwar. "Allah sarki ni, to ai kwancan in dai na mai gida ne a bani, ina so." Ta tuna wayarta ta farko ƙaninta ne Mubarak ya siya mata da ya gaji da yi mata waya ta wayar mijinta. Shi abban Khalifa a wancan lokacin ƙiri-ƙiri ya ƙi siya mata, saboda ya ƙi siya mata waya sai ya ce wai me za ta yi da waya. Don haka Mubarak ya saya mata Motorola irin mai murfin nan. Ba ita ta canza waya ba sai da tashi ta tsufa ya bata kwancenta. Ita ce har yanzu a hannunta, ga shi za a kuma bata wani kwancen. "To shi kenan, idan na gama zan bar miki ita. Kin san waɗannan manyan wayoyin suna da features da yawa, idan baka san me za ka yi da ita ba ta zama aikin banza." Ta ce, "Haka ne, na haɗa abincin tafiya kasuwa, yana nan a kan tebur." Ta fita ta bar shi yana ta haɗa wayarsa. Sai da aka kwana biyu sannan ya bata tsohuwar wayar tasa. A kan madubin ɗakin ya ajiye wayar da ta shiga ya ce mata ga ta nan ta ɗauka. "To yallaɓai, na gode, Allah ya ƙara arziki." Ya amsa da amin. Kullum ta shiga ɗakin da niyyar ta ɗauki wayar sai ta manta. In ta gama hidimarta sai ta fito ba ta ɗauki wayar ba. Zaune suke ita da yara a falon bayan isha suna hira, ta duba wayarta ta ga caji ya yi ƙasa. Ta ce, "Salim, ɗauko min cajin tsohuwar wayar Abba a ɗakin shi, tana nan a kan madubi." Ya tashi da ya kawo ya karɓi wayar ya sa mata caji, sai ya dawo kusa da ita ya zauna. "Momi," ya kira sunanta a hankali kamar wanda zai tsara. "Momi, don Allah ki ce Abba ya bar min tsohuwar wayar, kin gani ne ba ni da waya." Kafin ta bashi amsa Ahmad ya katse shi. "Momi, sai dai a bani, in ya so sai na bashi tawa. Ni na ma riga na tambayi Abban." Salim ya ce, "Haba malam, kwance ma za ka bani? Haba mana." Kafin wani ya yi magana ta katse su. "To duk ku bar hargowa, ya riga ya bani, shi kenan ko?" Madu dai bai ce musu komai ba, ya katse su a yanayi na mamaki. "Momi ya baki? Amma lalle mutumin nan ya rena ki wallahi." Ta ɓata rai, ita ma tana masa kallon mamaki ta ce, "Uban naka ne mutumin nan? To idan bai rena ni ba kai zai rena?" Ya zumbura baki sannan ya ce, "Momi, iPhone 11 fa ya siya musu shi da amaryarsa. Ina zaune a kasuwa aka yi cinikin aka kawo masa." Duk suka yi shiru har ita. Su suna kishin ya za a yi ya ba mahaifiyarsu kwance ya siya wa amaryarsa iPhone 11, ita kuma tana mamakin irin rainin da ya yi mata. Wato shi ya sa ya ce wai in baka san me za ka yi da waya ba. Wato ita ce bata san abin da za ta yi da babbar waya ba. Tashi kawai ta yi ta bar su a nan ta shiga ɗakinta.
Bata taɓa tsammanin renin da ya yi mata ya kai haka ba. Wato ita duk tsawon zamansa bata kai ya siya mata sabuwar waya ba, sai yanzu ya auro matar da ta kai matsayin a siya mata sabuwar waya. Sai da ta share ƙwalla saboda takaici. Bayan ranar haka ta wuni zuciyarta babu daɗi, ba Samsung ɗin da ya bar mata ba, hatta wayar da take amfani da ita ma ta fita daga ranta. Don haka nan ta bar masa wayarsa a inda ya ajiye ta. Da tana da kuɗi tabbas da ta saya wa kanta waya. Yau kam ta ga ranar sana'a. Akwai lokacin da ita ma ta so ta fara sana'a. Bayan da ta tabbatar ba zai bar ta karatu ba, amma a wannan lokacin sai ya nuna mata shi baya son mutane su yi ta yi masa shige da fice a gida. Tana tunanin sayar da fiye wata ne daman, don haka da ya nuna mata baya son mutane a gidan shi sai ta haƙura. Ta yi zancen za ta fara alawar madara, nan ma ya nuna mata shi baya so saboda a dinga ɗebe masa madarar shayi a siyar. Daga haka ta haƙura, dama ita ma ba wai tana son sana'a ba ne don ba ta son harkar mutane da yawa. Ta fi son aiki, a rashin aikin ne za ta yi sana'a, kuma da ya hana sai ta haƙura. Gaba ɗaya ma wayar ta fita daga ranta. Ta yi tunanin ta yi masa magana kuma sai ta fasa, domin in ta yi maganar ma kanta za ta ɓata wa rai, ko kuma ya ɗauke ta ya ɗauka ta sa Madu ya dinga gaya mata abubuwan da yake yi a kasuwa. Don haka ta rabu da shi. Da kanshi ya gaji da ganin wayar tana zaune a ɗakin, ya dube ta ya ce, "Kin bar waya sai ƙura take yi, ko ba kya so ne?" Kash, masu sauraron mu, zan dakata a nan a kashi na 20, za mu tashi a kashi na 21 a wannan littafi da nake karanta muku na A Dalilin Tuwo daga wannan channel ɗin tamu ta Fa'ida ta Kowa. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu kuma a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.
To.
San ma iya minti.
Wallahi lafiya